Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanan labarai.
To baba, jami'an asibiti a Gaza sun ce jerin har-haren Isra'ila sun yi ajalin Falisɗinawa a ƙalla 17 a zirin Gaza. Rasha da Ukraine sun kai har-haren jirage marasa matuƙa a kan juna a yau ɗin nan Laraba. Sannan hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan sun ce wasu mayaka sun kashe sojoji a ƙalla 12 a wani harin da suka kai kan sojojin da aka girke.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za a ji cewa ana samun baraka tsakanin Firaministan gwamnatin rikon kwarya na ƙasar Mali, Dr. Choguel Maiga, da shugaban sojin ƙasar Janar Assimi Goita da muƙarrabansa.
Dama harkar iko inda za a gama da soji da farar hula, mahi yawanci yana da cece kuce, musamman in kaga dan farar hula wanda yake prime minister daga cikin 'yan siyasa ya.
A Najeriya kuma, kamfanin Dangote mai tatar man fetur ya fara zawarcin manyan bankuna a duniya domin samun rance na biliyoyin dala domin sayo mai daga ƙasashen waje.
Ire-iren wayannan kamfani suna buƙatan injinan su in aka fara amfani da su, ba injina ba ne da yau za su fara aiki, gobe a rufe, jibi sai an samo mai a rufe, a'a.
Bayan haka kuma muna ɗauke da shirin zamantakewa na Zainab Babaji, wanda a yau shirin zai ci gaba da tattaunawa ne a kan tarbiyyar yara. Bayan haka za mu kawo muku, in lokaci ya samu, mu kawo muku saƙonni da kuka aiko mana ta hanyar imel, amma yanzu sai a gyara zama a sha labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan auna lafiya, ga labaran. Yau Laraba jami'an asibiti a Gaza sun ce jerin hare-haren Isra'ila sun yi ajalin Falisɗinawa aƙalla 17 a zirin Gaza. A ɗaya daga cikin hare-haren, wani makamin da aka cillo ta sama ya ritsa da wani gini da ke unguwar Jabaliya a arewacin Gaza, ya kashe mutane akalla 12. Rundunar sojin Isra'ila a yau Larabar ta ce an kashe wani sojanta aka kuma raunata wani a wata fafatawar da aka yi da Hamas a arewacin Gaza. A kudancin Lebanon, inda sojojin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah suka shafe wata da watanni suna mummunan fada, a yau Larabar rundunar sojan Lebanon ta ce sojojin Isra'ila sun hallaka ɗaya daga cikin sojojinta. Rasha da Ukraine sun kai hare-haren jirage marasa matuƙa a kan juna a yau ɗin nan Laraba, a yayin da kuma jami'an gwamnatin Amurka ke tabbatar da labarin cewa kwanan nan Amurka za ta samar da masojojin Ukraine nakiyoyin tarwatsa abokan gaba. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa na Ukraine wajen 50 a sararin saman yankunan Novgorod, Kursk, Oryol, Belgorod, Tula, Tasa, Bryansk, Moscow da kuma Smolensk. Ita kuma rundunar sojan saman Ukraine ta ce Rasha ta kai hari da jirage marasa matuƙa wajen 122, waɗanda ta kakkaɓo 56 daga ciki a sararin saman yankunan ƙasar ta. A yau Laraba hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan sun ce wasu mayaka sun kaddamar da hare-haren bindigogi da ƙunar bakin wake kan wuraren da aka girke sojoji, suka kashe sojoji 12, banda wasu da dama da suka ji wa raunuka. Wannan mummunan farmakin ya faru ne a gundumar Bannu mai fama da mayaka a lardin Khyber Pakhtunkhwa mai iyaka da Afghanistan. Bayanin na cewa jami'an tsaron sun kashe shida daga cikin maharan a fafatawar da ta biyo baya, sannan suka daƙile yunkurinsu na kutsawa cikin wurin da aka girke sojojin, wanda hakan ya sa wani ɗan ƙunar baƙin wake ya gwabji ginin da motarsa mai shaƙe da bama-bamai.
To, an jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. A wani abin da ke nuna alamun samun baraka tsakanin hukumomin Mali, Firaministan gwamnatin rikon kwaryen ƙasar Dr. Choguel Maiga ya ceceki Janar Assimi Goita da mukarrabansa, yana mai cewa ba sa shawara wurin ɗaukan muhimman matakan gudanar da lamuran mulki, wanda ya buga misali da babban zaɓen ƙasar da ya kamata a gudanar a shekarar 2024 ba tare da tuntuɓar mambobin gwamnati ba, abin da ya ja hankula masu sharhi akan harkokin siyasa a jamhuriyar Nijar. Wakilinmu a birnin Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A yayin gangamin ƙungiyoyi da jam'iyyu mambobin ƙawancen M5 RFP da ya jagoranta a ƙarshen mako a Bamako ne Firaministan Mali Dr. Choguel Maiga ya fallasa yanayin rashin shawarar da ake fama da shi a tafiyar gwamnatin riƙon ƙwaryar ta Mali.
Vous rappelez ici que nous avons librement fixé au 22 mars 2000, 26 mars 2022 la fin de la transition à 24 mois.
Ya ce idan kuna tune da raɗin kanmu a ranar 26 ga watan Maris na 2022 muka ƙayyade cewa rikon kwarya zai kammala bayan watanni 24, wanda kuma a ranar 6 ga watan Yuli aka rattaba hannu kan dokar da ke jaddada wannan mataki. Abin nufi, wa'adin gwamnatin ya kamata ya zo ƙarshe a ranar 26 ga watan Maris na 2024, amma kuma wasu suka ɗaga ranar ba tare da yin muhawara akan batun a gwamnatance ba. Kun taɓa tsammanin haka na iya faruwa? Ni ma ta kafafen labarai na ji labarin ɗage wannan rana.
Le Premier ministre d'un gouvernement ne peut pas apprendre par les médias que les élections sont reportées sans débat au sein du gouvernement.
Tuni kalaman Dr. Choguel Maiga suka haddasa muhawara a tsakanin 'yan Mali, waɗanda ke ganin yayi daidai da waɗanda ke ganin bai kyauta ba. Haka wannan batu ke ɗaukar hankulan masu sharhi kan lamuran yau da kullum. Ɗan jarida da ke cibiyar nazari da bincike ta Sir, Dr. Abba Sadiq, na cewa.
Dama a Mali akwai wata rikicin siyasa tsakanin su gwamnatin riƙon ƙwarya da wasu 'yan adawa, da yake yau da wata 3 da suka wuce an kama wa'ansu manya-manya 'yan siyasa, har yanzu kuma suna gidan yari ba a musu shari'a ba. Wannan ya kawo ma ƙungiyoyin siyasa da yawa ba su cikin shiri-shiri da ake saboda zaɓen da za a yi nan gaba. Kenan in ka ɗauki wannan yadda ake ciki, ka ƙara wannan kuma, kenan lalle kau kana iya cewa akwai wani abun darura.
To amma masani kan hulɗar ƙasa da ƙasa Mustapha Abdullahi na hasashe kan cewa sabon matsayin na Firaministan Mali ba zai rasa nasaba da dubaru irin na gogaggun 'yan siyasar da suka ga jiya suka ga yau ba.
Dama harkar iko inda za a gama da soji da farar hula mahi yawanci yana da cece kuce, musamman in kaga dan farar hula wanda yake prime minister daga cikin 'yan siyasa ita. To ka gani su suna da tasu me suna al'ada ta iko, shi kuma can ɗan siyasa shi duka abin da yake gani dama yaushe ne za a sake jefa ƙuri'a domin fati din shi ko shi ya zo ya ci iko.
Tun a ranar da Dr. Choguel Maiga ya yi wannan furici, 'yan Mali da dama ke jiran ganin an tsige shi daga mukaminsa. To amma masana na ganin ba a banza ba ake jinkirta yin hakan, musamman idan aka yi la'akari da rawar da firaministan ya taka wajen shimfiɗa manufofin gwamnatin ta riƙon ƙwarya.
Abin ya zama kamar dai ka ɓangaren bakin tulu ne. To nike tsammani haka yanzu sojoji suke ciki tare da shi Choguel. In suka fidda shi, yana wa kuma gaban abin ya zama wani abin darura, saboda sai sun samu wanda zai ci wurin shi, kuma sai sun samu wanda zai iya kokowa da ya kamata. In suka riƙe shi, ya zama musu zaman adawa tsakaninsu.
Rahotanni daga ƙasar ta Mali na cewa an ɗage taron majalisar ministoci da ya kamata a gudanar a yau Laraba 20 ga watan Nuwamba. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Suleiman Mumuni Barma da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga Ibrahim da shirinmu na gaba.
To baba, an fara samun kwanciyar hankali a Arewa maso gabashin Najeriya bayan an shafe shekara gwammai ana fama da 'yan tawaye. Dalilan kuwa sun hada da haɗin gwiwar da aka yi tsakanin rundunar sojin Najeriya da gwamnatin jihar Borno da zamar daƙile ta'addanci da sace fararen hula. Kamar dai yadda wakilin Muryar Amurka Gibson Emeka ya aiko daga Abuja. Wani wato mataimakin kwamandan ayyukan soji na Operation Haɗin Kai, Kenneth Chigbu, ya yaba da haɗin gwiwar da aka yi da gwamnatin ta jihar Borno.
The Joint Task Force remain committed.
Kenneth ya ce rundunar haɗin gwiwa ta aiki da cikawar ta dukufa wajen cimma burin kafata, wanda shine taimakawa wajen maido da harkokin yau da kullum a arewa maso gabas kamar yadda suke a baya, saboda a samu ci gaban tattalin arziki da zamantakewa. Misalin ɗaya daga cikin irin nasarorin da aka samu shine kuɓutar da Alice Loksha, Wata ma'aikaciyar UNICEF wadda ƙungiyar ISIS shiyar Afirka ta Yamma ta sace ta bayan wani hari da ta kai kan sansanin ƙungiyar agajin a Borno a shekara ta 2018, inda har Alice take cewa.
Thank God for the military. Coming to their place is just like
Alice ta ce, "Muna masu godiya ga Allah saboda sojoji, samun isowa wajensu tamkar sun kasance tamkar ba ma san abin da zan ce ba. To amma dai muna masu matuƙar godiya gare su. Muna addu'ar Allah ya ci gaba da ƙarfafa su ya kuma ba su nasara kan 'yan ta'adda."
A gaida Ibrahim da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu ko bari mu leƙa tarayyar Najeriya, inda yanzu haka katafaren kamfanin matatan fetur ɗin nan na Dangote ya fara zawarcin manyan bankuna na duniya domin samun bashi na biliyoyin dala na siyo ɗanyen mai daga ƙasashen waje domin tafiyar da kamfanin. Wakilin a Legas, Babangida Jibrin, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Tuni dai kamfanin matatan man fetur ta Dangote ta fara sayo man fetur da ƙasashen Amurka da Brazil, a inda kuma ta fara tuntuɓar wasu ƙasashe na Afirka irin su Libya da Angola domin sayan ɗanyen man fetur, kamar da ɗaya daga cikin manyan daraktocin kamfanin, Devakumar Edwin, ya sanar. Kamfanin matatan man fetur ta Aliko Dangote ta bayyana cewa dole ne ta sayo ɗanyen man fetur da ƙasashen ƙetare domin samun sukunin tace man fetur ganga 650,000 a duk rana. Wannan yana nufin kamfanin na neman ɗanyen man fetur 300,000 a duk rana da zai kama dala biliyan 2 a duk kwanaki 90 ko kuma watanni 3. Dr. Dauda Muhammad Kwantagora wani masanin tattalin arziki ne da saka jari a Najeriya.
Su wayannan kuɗi da kamfani na matatan mai na Dangote yake nema, a wanda suke a kuɗin musaya, watan a dala biliyoyi ne masu yawa, saboda ya samu gudanar da wannan matatan mai din nashi. Idan ka lura, shi wannan kamfani na matatan mai din babba ne, kuma wanda yake bukatan ire-iren wayannan kamfani suna bukatan injinan su in aka fara amfani da su, ba injina ba ne da yau za su fara aiki, gobe a rufe, jibi sai an samu mai a rufe. A'a, suna da bukatan a ci gaba da aiki da su na tsawon lokaci. To an kiyasta cewa yana bukatan kusan 650,000 na ɗanyen mai. To wannan kuma an ka lura, Najeriya ba za ta iya samun mashi da wannan ɗanyen man ba. Saboda haka dole kaga sai ya hada da wani wuri ya je ya samu domin ya cimma muradi ko kuma bukatan da kamfanin shi yake yi na don ya ci gaba da sarrafa wannan mai din, sannan sai ya siyar.
Wani taro da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta tare da shugabannin kamfanin matatan man fetur na Najeriya, ciki har da Mele Kyari da kuma Alhaji Aliko Dangote da sauran masu ruwa da tsaki a harkokin man fetur a Najeriya. An yanke shawarar matatan man fetur ta ƙasa za ta ci gaba da samarwa kamfanin Aliko Dangote ɗanyen man fetur da kuma saida mishi a takardar kuɗin naira. To sai dai kuma masana sun bayyana cewa man fetur ɗin da Najeriya ke samarwa ba zai ishi wannan katafaren matatan man fetur ɗin ba, duk dai da ikirarin da matatan man fetur ɗin Najeriya, wato NNPC, ta yi cewa ta daina shigo da ɗanyen man fetur zuwa cikin gida Najeriya. Bayanai sun nuna cewa lamarin ba haka yake ba, kamar da kakakin matatan man fetur na Najeriya Olufemi Soneye ya sanar a wata sanarwa. Ko me yasa NNPC za ci gaba da siyo man fetur da ƙasashen ƙetare duk da haka ta fara kamfanin na Dangote a Najeriya? Ga dai Dr. Dauda Muhammad Kwantagora.
Kuma maganan da kai na shigo da ɗanyen mai, to kaga idan akwai gibi shigo da mai fetur da ake a ƙasa, har yanzu an ce saboda gibin da ya kasa cika yake sa ake shigo da man fetur. To abin tambaya da masana suke magana shine, wai shin ya kamata a tantance meye bukatun yau da kullum na man fetur na ƙasar nan? Misali, Najeriya lita nawa take buƙata a kullum?
Yanzu dai a yanda ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin kamfanin Dangote da kuma NNPC da sauran dillalan man fetur na ƙasar, fatan 'yan Najeriya shine ganin wadataccen man fetur da kuma rage farashinsa a cikin gida, abin da kuma masana tattalin arziki suka ce zai yi wuya. Babin.